Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blow.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Iya Ruwa Hidda Kai, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Shiri ne na siyasa wanda muke ba baƙinmu dama waɗanda suka fito daga jam'iyyu daban-daban domin tallata hajar su ko kuma tinkara al'umma da wasu bayanai sahihai waɗanda za su ilmantar da su, su faɗakar da su akan al'amari ko mu'amala da ta jibanci sha'anin harkar siyasa, la'akari da cewa hukumar zaɓe ta ba da dama ga jam'iyyu domin su hito su baje hajar su, su ba al'umma dama su yi hukunci. Muna karɓar bakuncin ɗaya daga cikin 'yan siyasar da muke da su a ƙaramar hukumar mulki ta Talatan Mafara, kuma jigo a tafiyar jam'iyyar APC, Honorable Armaya'u Kubbaniya Mafara. Ya shigo wannan ɗakin ne domin mu yi sharhi da kuma fashin baƙi akan canjin shekar a ɗaya daga cikin jigogin jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar mulkin Talatan Mafara da muke da su, tsohon mai baiwa gwamnan jihar Zamfara shawara kuma tsohon ambasada a ƙasar Guinea Conakry, wato ambasada Kaftin Bala Mai Riga, wanda jiya ko kuma mu ce kwanaki baya kaɗan ya yi canjin sheƙa daga jam'iyyar APC zuwa jam'iyyar PDP. Kuma kamin canjin shekarsa ya ba da takarda rubuce zuwa ga shugaban jam'iyyar APC na jihar Zamfara, ya alamta mashi cewa ya fice daga jam'iyyar APC. So mutane da yawa dai sun yi mamaki, mutumin da APC ta yi taguwa da wando da riga har ta kai ga matsayin bashi mukami na ambasada na Najeriya zuwa wata ƙasa. So laihin da zai sa a ce ya bar jam'iyyar nan ta APC, to mutane suna kallon ba laifi ne ƙarami ba. To amma dai ita hujja ta ɗan siyasa ko wacce zaka ga hujja ce ta idan ya ga bai gamsu ba ko ba a yi mai abin da yake ganin zai biya mashi buƙatar shi ba a siyasance, zai kawo hujjoji da dalilai na bari. Amma dai duk da siyasa siyasa ce, an san cewa an ce kuma ɗan adam ana son shi da halacci. Kowa ya san kusancin Kaftin Ambasada Bala Mai Riga ga tsohon gwamna Abdulaziz Yari Abubakar, kuma kowa ya san irin damar da Abdulaziz Yari Abubakar ya bashi cikin duban banin 'yan siyasa wanda sun ka taimaki Abdulaziz. So kuma ina ganin ba mu sani ba, muna ta dakon dai mu same shi domin ya zo ya ma duniya bayani. To amma dai kalaman da ya wurin canjin shekashi na alamta cewa dai hujjoji ne irin kalan na ɗan siyasa, baka hanawa. To kuma Honorable Armaya'u ya san siyasa ambasada Kaftin Bala Mai Riga gaba da baya, ya san salonta, ya san yadda aka yinta, kuma kila bai rasa abu ɗaya, biyu zuwa uku da ya zo wannan ɗakin domin ya faɗa, domin ya wayar ma al'umma da kansu akan wasu daga cikin abubuwan da sun ka dabaibaye wannan siyasar ta jam'iyyar APC a Talatan Mafara, da wannan decision na ambasada Mai Riga na barin jam'iyyar APC a gaba, kuma ya yi tawaye ga siyasar gidan Abdulaziz Yari Abubakar. Honorable Armaya'u, ne maka barka da shigowa a wannan ɗakin.
Yau, assalamu alaikum masu saurare, ina muku barka da yammacin yau insha Allah.
Sunana Anas Sani an kani zan ja akala wannan tattaunawa tare da abokiyar gabatarwa ta. Kuma kai tsaye za mu shiga cikin gundarin wannan tattaunawa. Kai ɗan siyasar APC ne kuma a Talatan Mafara. Da kai ake yin ta, kuma ka san suwa ake kira 'yan siyasa wanda kuka yin ta tare. Zan so in ji, idan aka ce ka aza ambasada Kaftin Bala Mai Riga ga sikeli na siyasa, wato ma'auni na siyasa, wani irin kalan nauyi zaka bashi siyasance?
Well, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar da ni, sunana Armaya'u Kubbaniya Talatan Mafara. Ni ɗan haifin Mafara ne, kuma nan aka haife ni, a nan ni tashi, kuma har yanzu nan nake ciki. Saboda haka duk wani abu wanda ya shahi zamantakewa ko sha'ani na siyasa ko hulɗoɗi na jama'a, gwargwadon hali dai sai dai in ka ga dama ka yi shiru. Amma kowane dai kana iya aza shi bisa sikelin da kaka gani ya kamata.
Bisa ma'auni na adalci.
Eh, mutum ba ni na adalci. Ko ba haka babu shakka Bala Muhammad Mai Riga yana gurguro yana siyasa. Amma da in an ka ce aza shi bisa ma'auni na siyasa, to tsakani da Allah kana iya aza shi kamar kashi 1 bisa 100.
1 bisa 100 fa.
1 bisa 100 na siyasa, in dai siyasa ce. Amma in dai ba magana siyasa, in ka Aza shi can ga sha'ani ne na harkar soja ne, to ka bar shi can ga harkar soja ne.
hulɗa da taimakon jama'a. Amma dai siyasa.
Amma in dai siyasa, to in dai za ka kawo Mai Riga ga harkar siyasa, to magana ta gaskiya, maimakon ka samu mahita, to matsala za ka samu. Domin gaba ɗaya yana iya rikirkita ta, abinda a daidai ba shi ya kallo ba shi. Saboda kamar ko harkokinsu ne na soja, Ban to ni ba ni iya ganewa, amma dai in dai magana ta siyasa, ga ma'auni na siyasa tsakanin a Jawo magana, a jawo ta, to in dai za ka sa ma'auni ne, to za ka aza shi 1% na siyasa.
A jawo mutane a yi mu'amala. Mutane a yi mu'amala da To amma mutumin da ya riƙa mukamai nau'i daban-daban, har special advisor ya yi, to ya yake mu'amala da mutane? Domin dai ba a baka mukamin siyasa dole sai kana hulɗa da mutane, kuma unhwanin baka shi riba ce ka jawo ma jam'iyya mutane.
Gaskiya.
To ya yake siyasa shi Mafara? Ko mutum nawa? To kana nufin ka ce muna babu masu yi don shi siyasance?
Akwai masu yi dan shi, amma matsalar da ke gare shi, yau kuna tare da shi, gobe zai aje ka ga ya kawo wani. To saboda haka kullum shi sabbin mutane za ka sararwa gare shi. Ba za ka isku ba, zai iya jure ma mutane ba, domin in kana siyasa dole sai ka tahi da ɗan iska, ka tahi da mai mutunci, ka tahi da mara mutunci, ka tahi da lalatacce, ka tahi da na ƙwarai, kuma sai ka yi haƙuri na shi nuna kana iya shugabanci. Domin shi tafiya da mutane kala-kala tafiya ce wadda ka nuna ma'auni ne na kana iya jagorancin al'umma. To idan ya zamanto yau a ganka da sabon mutum, gobe jibi sabon mutum, jibi ka faɗa da wancan, kaga sai a duba a ga ma'auninka cewa ba za ka iya zama da kawai matarka ce. In za ka yi aure yau, gobe ka saki, jibi kaga sai ka tambaye kanka me yasa ba ka iya hankuri. To duk wanda ke neman shugabanci dole sai ya yi haƙuri. To Madawaki bai iya tsayawa ya yi wannan hankuri. Yau in ka gan shi yau kallon mutane ne daban, gobe in ka tambaye ina wani, zaka ji ya ce ai kaza ne kaza, sun yi faɗa, ya samo wani. So kaga duk wanda za a aunawa bisa irin wannan matsayi, to dole ne misali sai dai a ce dai Allah ya sauwaƙe.
To jefa mai tambayi.
Honorable, idan aka cire rigar tsohon gwamna AA Yari, ana iya kiran ambassador Captain Mai Riga ɗan siyasa?
In ka cire shi cikin riga Abdulaziz an ka san shi da ita.
Ko alama. Ko alama, saboda riga Dr. Abdulaziz Yari wallahi babbar riga ce. Rigar Abdulaziz, magana ta gaskiya, nan dai nan yanzu dai wanga zamani wallahi babu shi a Mafara ko kusa, kamar sama da ƙasa ne tsakanin su wallahi.
Akwai distance.
Wallahi distance ɗin da akwai tsakani ba ɗan ƙarami ba ne. Abdulaziz Yari ya yi nisa da yawa, sai dai mutum ya hankuri har nashi lokaci ya tafi. Amma dai ga yanzu mutum ya ce zai auna Abdulaziz Yari da wani ba ko Kaftin Mai Riga ba a Mafara Local Government, to gaskiya babu wannan yanzu dai tsakani da
To yanzu da ya ta cikin riga Abdulaziz, ya kake kallo ne?
Ya koma shi ɗai, domin ko da ma in mutum yana cikin wata riga yana alfahari da ita, to idan duk lokacin da ya fita, to sai ka gane shi ɗaya yake, domin rigar na ita ke ruwa mai asiri. Ni dai na san Abdulaziz Yari ya mai special advisor security, kuma na yi imani da Allah ya amfana.
Aure ku.
Ya amfana gwargwado. Sannan kuma aka zo ana tafiya, kuma aka sake, bai taɓa zama ƙasa ba. Kila ko abun da murmijin zama ƙasa ne kila ya sa shi haka.
Teno wannan shekarar nan 8 na Abdulaziz.
Domin da an kai gaba ɗaya da Abdulaziz kusan duk tare ake da shi. Ya yi SA, kuma aka sake abin da aka yi mashi ambassador Guinea Conakry. So na san da cewa mutum ne wanda bai taɓa zama ba wani mukami ba. So ba mamaki ko yanzu zama ne ba mukamin kila ya sa shi cikin irin wannan damuwa ta bai saba ba da zama haka nan. Maybe yana ganin kamar bare ya auna popularity din shi ya gani. Amma dai na san in zai auna popularity ne na siyasa to wallahi ya faɗi.
a Mafara, Ya faɗi.
Warwas.
Subhanallah. To yanzu an mai kamar yadda ka faɗa, Abdulaziz Yari ya mai special advisor, mai ba da shawara.
Haka ne.
Ya mashi ambassador. Kuma yana ɗaya daga cikin wanda ake kira kitchen cabinet dai, masu faɗa a ji a gwamnatin Abdulaziz, musamman ga abin da jibanci siyasar Talatan Mafara.
Gaskiya ne.
So yanzu idan aka ce ka ɗauki damar da irin Abdulaziz ya bashi da amfanin da ya samu a siyasance da kuma amfanar da mutane da ya a siyasance, ya za ka auna shi?
Gaskiya ba a ko haɗawa gaskiya, don amfanin da ya samu ga Abdulaziz, mun san lokacin da bai tare da Abdulaziz abin da ke gare shi, kuma mun san yanzu lokacin da yake tare da Abdulaziz, kuma har zuwa yanzu abin da ko asset ɗin da kaddarorin da a gare shi, mun san cewa ba a ko kwatanta shi. Wannan ya amfana da Abdulaziz, kuma amfanin da ya wa jama'a bai kai abin da shi ya samu ga Abdulaziz ba, wallahi bai kai ba.
Bai kai ba.
Bai kai ba ko alama.
Yanzu mu ɗauki zuwan shi Guinea Conakry, wani opportunity ya kawo muku?
Babu ko babu, babu wani opportunity, babu wani opportunity, don babu wani abu guda a hadin wanda ya kawo ya ce gashi wai ya zo da shi ne daga Guinea Conakry ya kawo a Talata Mafara lokacin mu.
A Talata Mafara, ce Zamfara ba.
Wallahi tallahi ban san shi ba.
Ko da mabiyar ruwa ce ta zuwa sa a yi ba.
ko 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 toilet ne, wallahi ban san shi ba, in dai ba na gida ne ba.
Subhanallah.
To ya yi special advisor security. An samu wa mutane ayyuka ta hannu ne tunda yana da dama.
Wallahi ban san mutum guda wanda ya samu ko ofa ba. Ni dai tsakanina da Allah ban san shi ba.
Ka kuma san shi, ka san siyasa.
Kuma na san shi, kuma na san siyasa ta, kuma mutum yana na wallahi. I know him, na san shi ƙwarai da gaske. Ba wanda zai faɗa mun shi. Na san abin da yake iya yi, na san abin da bai iya yi. Na san ko ina Ingila an gaji ma kaftin yayi kaza, zan ce eh yayi, ko kuma a'a bai yi ba, because na san manufofin shi, na san policies ɗin shi. Saboda haka wannan shine magana ta gaskiya.
To mu je.
Honorable, za mu iya cewa ficewar Ambassador Mai Riga a matsayin wata barazana ne ga tafiyar APC?
Ko alama, ko alama, ko alama.
Talatan Mafara.
Ai kun riga kun yi magana, in an ka ce Abdulaziz, ai ba sauran wani magana.
Eh, amma ai Abdulaziz mutum guda ne.
Ai Abdulaziz rigunan da yake tare da su yawa gare su. Ai shi ba zaman kai ne ya kai ba shi Abdulaziz.
Na gane.
Shi Abdulaziz na jama'a ne. Domin ka samu ɗan siyasa cikin wanga ƙarni, wallahi tallahi ni kaji na rantse maka da Allah, kuma iya gaskiya ta kenan. Wallahi ban ga Abdulaziz ba a Talatan Mafara Local Government wanda ya ko kafa ta ya kama. Kai dai saboda ita dai rayuwa, ko da mutum 1000 na tafi wuri guda, mutum guda na koma can, za a ce ai akwai.
To amma yanzu su PDP abinda suka yi kirari su yi babban kamu.
Eh, sun yi babban kamu ga suna na ambassador, amma dai ba ga ƙuri'a ba. Ƙuri'a kan Wallahi ba su tafi ko ina ba har yanzu.
Ba ga ƙuri'a ba. Uzubillahi. To fa.
Eh, magana ta gaskiya kenan.
To yanzu ina ya kuke kallon ƙarfin jam'iyyar PDP? Kuna da ɗan takarar House of Rep cikin Mafara. Yanzu ga sun an shike guda ambassador. Kaga dai ana ganin fa PDP tana da base a Mafara. Duk da na ga kana ƙoƙarin jinjina nauyin Abdulaziz, amma ka dibi nauyin kujerar ɗan majalisa na House of Reps. Ka dibi shi yanzu as ambassador, duk da dai yanzu wanga shirin da kayo yana nuna cewa siyasance nauyin shi bai kai ba, akwai na kasu. So amma ba kwa kallon PDP a matsayin barazana?
Ba barazana ko alama ga Ba PDP Mafara.
Ba PDP a Mafara?
Domin ni iyakacin sani na ban san runwa guda wadda Mafara akwai wadda aka iya ci a PDP ba.
Ko ta Classic ce?
Ko ta wace ce ko.
A har shi dan majalisar?
Shi bai ci runwa te ba, shi dan majalisa. Ka tambaye shi ka ji, ka kira shi ka yi magana.
A 2019?
Kwarai da gaske bai ci runwa te ba. Ba wata runwa guda cikin garin Talatan Mafara wadda ni san wani PDP ta ci ta, ban san ta ba.
Subhanallah. To kana ganin tarihi zai iya maimaita kai ne
Tarihi ko ka san shal. In Allah ya so ina gaya maka ba wani yanzu mai girma gwamna, mai daraja gwamna Bello Matawalle ma yana da gwargwadon mutane magoya baya ne masu ƙauna ce.
Bello Matawalle. Wannan ansa sunan 'yan siyasa.
Mu ire-iren mu nan duk mutane ne ne. So kaga shi ma to kuma sai ga ainihin mutanen shi mai girma tsohon gwamna Abdulaziz Yari.
Kankat kenan.
So saboda haka idan ka yi combining, ai ba wani labari wanda zaka sake kawowa, ba wa sauran wani labari.
So duk ihun ga da ake yi PDP kana ganin duk labari?
Wallahi duk Wallahi da ba hadda wohi banza ne hadda wohi. Babu wani mutum wanda zai zo ya ce wai ya yi penetrating a Talata Mafara Local Government wadda na sani. Ga Dr. Bello Matawallen Maradun, ga Dr. Abdulaziz Yari. Wallahi tallahi kowane ne sai dai ya basu da Allah wani lokaci.
To mu je tambayi.
Honorable, waɗanne irin shawarwari za ka iya baiwa shi Kaftin Mai Riga la'akari da alaƙar shi da tsohon gwamna?
Da a ce yanzu za ku haɗu ya ɗaga ma maganat, waɗanda shawara za ka ba shi?
Ni in zai ji shawara ta, komi na rayuwa kowa na wa wani laifi. Ko da laifi an kai mai, kamata ya je ya zauna da shi ya faɗa mashi laifukan da ya yi mai, domin ɗan adam, kowane ɗan adam ajizi ne, ɗan tara ne bai cika goma ba. Shi akwai kurakurai ne, shi ma gwamna in ya mai kurakurai duk ba illa ba ne ka je ka zauna da mutumin da ya taimake ka. To ba laifi ba ne ka gaya mashi ya ma kuskure, don Allah shi yahe maka. Ko ka yahe mashi yahe maka, sai a wuce wurin. Domin duk mutumin da ya ɗauke ka ya kafa gwamnati ya jawo ka ciki ka samu alheri wanda har yanzu kana ma takama da shi, wannan abin da kake takama da shi, to ai kaga ya wuce mutum ka yi wasa da shi. Misali ko wani abu ya yi ma, ba wani illa ba ne ka je ka same shi ku yi one in one da shi, ya fahimce ka, ka fahimce shi, domin duk ku zo ku tayi.
Amma yanzu kai a ra'ayinka yayin siyasa farraƙi da Abdulaziz a Mafara ba abu ne Ba abu ne da zai haifa mai ɗa mai idanu ba.
Zai, ai na gaya maka. Gaskiya ba zai haifa mai ɗa mai idanu ba.
A siyasance.
Na tabbatar da wannan kuma na imani da wannan.
To amma yanzu idan kana ganin ba za a ce gazawa Abdulaziz Yari na sa irin su Mai Riga na bashi ba, duk da naga kana ƙoƙarin kambama Abdulaziz siyasance, a ce ya ire-iren waɗanda duk wanda ya san shi a tarihin siyasar Mafara ya san ire-iren su loyalist ne, a ce yau sun bashi.
Eh, kamar yadda na faɗa maka, Ita rayuwa ajizanci gare ta. Abdulaziz Yari mutum ne kamar kowane mutum, yana iya samun nashi shortcoming, ba dole bane ya zama duk abin da ya kai daidai ne misali. Amma dai ni na san cewa ita harka ta kowace iri ta jama'a ko ta wace iri daidai haƙuri za a yi. To kuma tun da yana tare da majority, to ba zai yiwu a ce kuma duk mutanen nan gaba ɗaya duka daidai ya kai musu ba.
Gaskiya bai.
Sai dai ka yi haƙuri ga wani abu wanda ya maka daidai, wanda bai ma bai maka daidai ba, shi ma ka yi haƙuri da shi. Shi ma akwai wani abubuwa naka wanda ba ya so, amma yana haƙuri da su, saboda akwai ranar da kasan shi ɗan adam kowane yana da amfani.
Ƙwarai ko.
Amma ya zamanto in wani abu ya faru, ya zamanto kana iya haƙuri ka jure domin saboda sanin amfanin mutum domin gobe, saboda shi yau da gobe sai Allah. Wannan shine.
To daga ƙarshe, a wayanne shawarwari ya kamata a ce ka ba jagoran ta APC, la'akari da cewa yanzu dai an busa wasu
Kamar jagorori na wace jam'iyya?
Na jam'iyyar ku ta APC, kuma daga Mafara har jiha. Me ya kamata a yi domin a kauce ma samun matsaloli irin wanga na fita irin su ambasada daga gwamna har ƙasa, wayanda adda haƙƙi da su ji?
Abinda ya kamata a yi, wato ita kamar yadda na fahimci jagoranci na siyasa ga yanzu, kamar yanzu misali shi mai daraja gwamna, ko wani wuri yana da mutane. So waɗannan mutanen da an gare shi su suke haddasa rashin zaman lafiya ga siyasa. Ba mamaki kai tunda kila mukami dai 10 na, kila akwai mutum fiye da mutum 100,000, mutum 10 waɗannan da za su samu mukami. So mutanen nan da suka samu mukami misali, su kuma su ya kamata su yi utilizing din mukamin nan su jawo mutane da mutunci. Wani sai ya ga a kashi shi riga da in kai shi kuma shi Allah ya ba mukami, yana ganin idan ya jawo ka ka biyo shi kamar mukamin nashi zaka amshi. So waɗanda su a challenges ɗin da akwai a ko'ina. Amma dai ni na san wallahi gwargwado shi mai daraja gwamna tsakani da Allah yana ƙoƙari.
As a person.
As a person, ni tsakanina da Allah ina ganin ƙoƙari ne. Domin ina ganin haƙuri dai da yake jurewa ga wasu mafi yawan wasu mutane ne waɗanda suna tafiya ba daidai ba, amma ka san sa'anin siyasa kamar yadda na waɗa ma sai ka yi haƙuri. To in ba ka haƙuri ba ka iya zama da kowa. Wannan shi abin da ya shahi shi kaftin, rashin haƙuri. Domin in ga haƙuri sai ga an zauna lafiya. Wata rana in mutum bai baka ba, wata rana zai baka, tunda already har yana son ka, tunda har yana ƙaunar ka misali.
A duk wanda yasa an kama mu.
So kaga kamar yadda na faɗa maka, shi gwamna gwargwado ni na sai yana da haƙuri. Illa da abin da za a ƙara, Allah shi ƙara mai haƙuri ya kuma ci gaba da ƙara mai ƙwarin gwiwa na ci gaba da jagorancin al'ummar jihar Zamfara cikin aminci kamar yadda ya faru. Amma dai akwai buƙatar shi ma ya ƙara haƙuri, kuma a ci gaba da tuntuɓa. Wani an yi mai ba daidai ba, amma idan aka tuntuɓe shi wallahi bai ta ko ina. A ci gaba da tuntuɓar mutane, ana jawo mutane, ba a ce maka a'a ai wani maƙiyanka naka bi ba. Kamar yadda ni nisan shi Dr. Bello Mutawallan Muradun, wallahi bayan haka nan yana da ƙoƙari gwargwado, yana sa a bincika mai abu kafin ya ɗauki mataki. To ya ci gaba da wannan, ya ƙara. Duk ɗan adam yana da amfani. Duk ɗan adam ko da mutum guda ya bakka to ba daɗi ba ne, ko da bai iya komi, amma dai babu daɗi a ce an bakka. Akwai buƙatar maimakon a baka ka ƙara mutane, ka ƙara mutane, shine zaman lahiya kuma shine ci gaban al'umma.
To honorable, muna godiya da ka samu dama ka ba mu lokaci muka yi wa gajeruwar tattaunawa, amma wadda ke cike da karatu da kuma jan hankali ga shi Kaftin Bala Mai Riga a matsayin shi na aminin ka siyasance, da kuma ma sauran 'yan siyasa waɗanda za su kicibis da wagga hirar su ɗauki karatu da darussan da a ciki domin ƙoƙarin gina mu'amala ta siyasa wa mai da kace bisa na turba ta haƙuri. A madadin dukkanin waɗanda suka saka hannunsu da kuma shi mataimakin youth leader na ƙasa wanda ya jagorance ka zuwa wannan wurin, da dukkanin waɗanda suka saka hannunsu domin ganin wannan shirin ya zo muku, ni Anas Sani Anka nake cewa ma'assalam.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blow.